Masu kallo da sauraro, barkanku da kasancewa tare da ni. Hukumomin ƙasar Jamhuriyar Nijar sun sanar da cewa za su ɗauki malaman makaranta 11,105 za su ɗauka a cikin wannan shekara da muke ciki ta 2026. Mun sanar da ku cewa malaman makaranta sun je yajin aiki a faɗin ƙasar Jamhuriyar Nijar, inda suka kwashe kwana 3 suna gudanar da yajin aiki tare da dakatar da makarantu daga tsari na koyarwa na karantarwa, a bisa ga zarge-zargen cewa akwai alƙawallan da gwamnati ta ɗauka musu ba tare da ta cika musu waɗannan alƙawalla ba. Inda an ka kwashe tsawon kwana 3 ana wannan yajin aiki, babu makarantun da suke aiki a faɗin ƙasar Jamhuriyar Nijar. Sai dai yanzu wannan yajin aikin ya kai ƙarshe, inda kuma daga bisani hukumomin ƙasar Jamhuriyar Nijar, mai girma Janar Abdurrahman Tchiani, ya fito sun bayyana cewa za a ɗauki malaman makaranta daga cikin malaman da akwai na 'yan kwantaragi. Kamar yadda kuka sani, mafi yawan malaman makaranta da suke a cikin ƙasar Jamhuriyar Nijar malamai ne na 'yan kwantaragi, ko kuma in ce irin malaman da ake ɗauka na lokaci ƙalilan, ba wai suna daga cikin tsarin ma'aikatan gwamnati ba na dindindin. Inda daga cikin waɗannan malamai za a tankaɗe, za a tace, za a yi bincike, a ɗauki malami ɗai-ɗai har 11,105 waɗanda za a ɗauka a cikin wannan shekara. Wannan sha ɗaya daga cikin buƙatun da su yasa waɗannan malamai suka je yajin aiki, inda yanzu an nuna za a cika musu waɗannan buƙatunsu, tare da ƙorafin cewa waɗanda kuma ya kasance ba a biya su haƙƙinsu ko kuma in ce ba a biya su albashinsu ba, su ma bayan wannan ƙorafi da suka fitar an musu alƙawallan cewa za a biya su albashinsu. Inda dai kafin yanzu ana tunanin cewa an cimma daidaito tsakanin gwamnatin ƙasar Jamhuriyar Nijar da waɗannan malaman makarantu na ƙasar Jamhuriyar Nijar. Allah ya ƙara ma waɗannan malamai ƙwarin gwiwar karantar da yaranmu a cikin ƙasar Jamhuriyar Nijar.